Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haƙiƙa idan har mutum yana sauraron irin ababen da suke faruwa na wulaƙanci da cin mutunci da rashin imani da waɗannan 'yan ta'adda ɓarayin daji masu sace mutane suna karɓan kuɗin fansa, irin wulaƙanci da cin mutuncin da suke ma al'umma, abu ne da in har mutum yana saurara tabbas dole zuciyarsa za ta kaɗu, dole zai samu wato karaya a zuciyansa, zai samu karaya a zuciyansa. Yanzu don Allah irin waɗannan ababe da suke faruwa, musamman yanzu wannan bidiyo da zan sanya muku, kalaman da Sheikh Barista Ishaq na Kano ya yi, kalaman da ya yi, bayanin da ya yi na irin ababen da suke faruwa, wanda kuma kowa ya san waɗannan ababen da suke faruwan su ɗin ne dai su suke faruwa, ba ƙarya ya yi ba, ba ƙago zancen ya yi ba, abin da ya faɗan haka ne shi yake faruwa, abin da ya faɗan shi yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah a saurari jawabin Sheikh Barista Ishaq, a saurari jawabinsa, a ji irin halin da Najeriya take ciki, irin fama da ake da 'yan ta'adda, kuma gwamnati ta ƙi ta ɗauki mataki da gangan, an ƙi ɗaukan mataki da gangan.
Wa'annan 'yan ta'addan suka je suka sa suka kama su a gaban 'ya'yanta, suka cire mata kaya, suka cire mata bureziya, suka yi mata fyaɗe. ‘Yarta tana kallo ana jima'i da mahaifiyarta ta hanyar fyaɗe. Wata kuma ta faɗar ce mutane sun ji zuwan 'yan ta'adda sun gudu, sai waɗansu gardawa guda biyu suka zo suka sata a gaba, duka sai da suka yi mata fyaɗe. Tsakani da Allah, in dai ba ɗan adam yana so ya ɓata gabansa ba, yana so ya ɓata lahirarsa ba, ya mutum zai yadda ya zama wannan? Wannan yasa sai waɗansu su ce a je a yi sulhu da su, wasu kuma su ce a'a, a yaƙe su. Idan ana magana ɗan ta'adda wanda Allah ya magana a cikin suratul Ma'ida, shine mutumin da zai tara mutane, ya ƙwace musu kuɗi, ya kashe su. Duk wanda zai amfani da makami ya tara mutane, ya tsare su, ya ƙwace musu dukiya, ya yi musu fyaɗe, wannan ɗan ta'adda ne. Hukuncin sai na cikin suratul Ma'ida: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun alim. Sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Wanda kaɗai za a yi wa afwa su ne waɗanda suka tuba tun kafin a cafke su. Amma mutane suna jeji, suna wannan ta'addancin. Yanzu kai da kake cewa kuma gwamnatin nan, ni na tabbatar duk wani ɗan Najeriya ya gamsu cewa 'yan ta'addan nan ba su ƙarfin gwamnati ba, ba a ga damar yi ba ne. Amma in dai za a yi, wallahi ba 'yan da 'yan ta'addan nan za su. Ina tabbatar ma ko 'yan bijilanti ko 'yan sa kai, in aka ba su training mai kyau, aka ba su kayan yaƙi mai kyau, aka kula su da abu mai kyau, ba sai an sa sojoji ko 'yan sanda ko DSS ko waye ba. Wannan 'yan ta'addan kaɗai, wannan 'yan banga da 'yan sa kai za su iya maganin su. Amma tunda ba a yi yi ba, ba za a yi ba. Mu abin da muke cewa, tunda za a iya yi, a yi, shi muke so, tunda shi ne abin da Allah ya ce, kuma shi ne abin da dokokin ƙasanmu suka ce. Da a ce ba za a iya ba ne, mun gamsu ba za a iya ba ne, sai a yi sulhu. Amma mun san za a iya. To wanda ya ƙi yarda ya ɗauki matakin da ya dace, to shi ma so yake ɓata lahirarsa, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Domin constitution a section 1 ya yi magana cewa constitution shine superior akan duk wata doka. Ya yi magana akan cewa duk wanda zai jagoranci Najeriya dole ya jagorance ta ne tare da dokokin constitution, dokokin Najeriya. Ya tabbatar da cewa ba wanda yake above the law. Shi sa muke da wannan, muke da principle of rule of law. Ma'anarsa shine nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Constitution, na sha faɗa, a chapter 4 ya ba kowa right to life. Same constitution kuma a section 45 ya ce duk wanda ya taɓa public safety, public health, public morality, right of others, shi ma za a breaching constitutional right ɗinsa. Me yasa ba za a yi ba? Saboda kawai talakawa ake kashewa.
Kuma an zo an yi sulhun nan an gama, sai kuma mutane su dinga fitowa su ce wannan sulhun da aka yi fa kuɗi suka bayar. Ba gani a media ba? An ce an karɓo mutane 40 da kaza, an karɓo mutane kaza. Dangin sun fito sun ce sun ba da 2 miliyan. An karɓo su daga baya su ma sun ba da kuɗi, to ina sulhu? Kuma wani sulhu za a yi ba tare da cewa shi ɗan ta'adda ya ba da makaminsa ba? Kuma wani sulhu za a yi, an yi sulhu da kai yau kuma gobe ka ƙara kashe wasu? To nau'in sulhu ne wannan? Ai sulhu aka yi shi kenan. Kuma nan gurin ma ba ma guri ba ne na sulhu. Guri ne na gwamnati ta nuna kwanjinta, ta nuna ƙarfinta, ta nuna duk wani ɗan iska in ya ce zai ɗaga kara to za a kwantar da shi. Shi ne gwamnati. A gwamnati ba wasa bace. To kuma irin wannan bayanan da mutane suke yi, abin mamaki sai daga wani yaro wai yana kira ga waɗansu jami'an gwamnati cewa waɗannan wanda suke cewa kada a yi sulhu da waɗanda in za su yi magana suke taɓa muhibbar wasu akan wannan sulhun, wai a kama su. Muna gane? To ai dama duk lokacin da ka zo kake wannan bayani, ai ka shirya. In nace ka shirya, komai zai biyo baya, wala ya khafu uqbaha. Komai zai biyo baya, ba a jin tsoro. An san duk mara gaskiya ba zai so wannan jawabin ba, kuma zai iya ɗaukan mataki. Amma me yasa muke faɗa? Ma'aziratin ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan Allah ya san cewa mun isar, su kuma la'alla a samu wanda za su ji tsoron Allah a cikin su. Yanzu wannan mutanen da suke jeji su suka fi ƙarfin sojojin Najeriya, suka fi ƙarfin DSS, suka fi ƙarfin police, suka fi ƙarfin sojan sama, sojan ruwa da sojan ko'ina. Dan Allah wannan gaskiya ne? Kuma a ce ba za a yi magana ba? Abin da muke so shine gwamnatinmu ta yi abin da ya kamata. Yanzu Allah daidai ne kaga mutum a yi wa mace fyaɗe a gaban 'ya'yanta ana kallo? Garda zai samu mata aure su zina da ita, a zina mata a masallaci. Ku kama mutane kamar 60, ku ce sai an ba da kuɗin fansa, a tara muku miliyan 50, ku sa mutane 34 ko da biyar ko da takwas a gaba, duka ku yi musu yankan rago. Wani tsabagen rashin mutunci, wai sai a baka a ce yanka ɗan uwanka. Tsakani da Allah, wannan so suke su mai mana ƙasa ba doka ne. Muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da duk wani security da ake buƙata, muna da shi. Security mu ƙwararru ne a ko'ina. Me yasa mutanen nan ba za a yi maganin su ba? Me yasa? Mu wallahi mutane ba san Allah ba. Ran da Allah zai ɗaukar wa bayansa fansa, wallahi duk wanda yake da iko a cikin wannan abin zai sha mamaki. So muke shugabanni ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata tun kafin ku gamu da Allah. Mun yadda mu raunana ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, ba mu da kowa. Amma dai na san in kun fi ƙarfin talakawa to ba ku fi ƙarfin Allah ba, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Kuma ku ka fito ka ce a zaɓe ku, ba zaɓo ku aka ce muna son ku ku zo ba. Ku ka fito kuka ce mu zaɓe ku, ku bi dare ku bi rana kuna lallamin mutane. Har dan a zaɓe ku kace shugaban ƙasa muslim, mataimaki ma muslim, muslim, muslim. Yanzu addinin musulunci ya yarda da wannan? Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Amma a samu waɗansu suna kira wai a kama mutane. To in an kama sai me? Ƙarshen dai abin da mutum zai ma shine ya kashe ka. To ba wanda ya isa ko ya kashe ka sai ran da kwanan ka ya ƙare. Kuma tunanin da kai, ai an haife ku tare da wasu. Misali waɗansu ni tun muna primary waɗansu abokai na suka mutu. Da muka zo sakandare waɗansu sun mutu. Tsakanin da muka yi diploma wasu sun mutu, da muka yi digiri wasu sun mutu, da muka je law school wasu sun mutu, da muka zo masters wasu sun mutu, da muka yi kaza wasu sun mutu. Ashe kai kalitin mutuwa ba. Kuma meye asara dan na zo na faɗi gaskiya an kashe ni? Me Allah ya ce? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin.
Da wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum, sai ya ce wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Yanzu me asarar Malam Ja'far? Me asarar Malam Albani? Ba wani asara. Waye bai so irin wannan mutuwar? Kuma manzo Allah tun yana nan ake ga mai za a kama shi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka'idar shine ko dai a kama ka a daure, ko a kashe, ko a kore ka daga gari. Shi sa Ibn Taymiyyah ya ce in sun daure mu to za mu shiga cikin mu gana da Ubangiji. Idan sun kashe mu za mu shahada mu tafi aljanna. In sun kore mu kuma za mu je can mu yaɗa saƙon Allah. Amma abu mamaki zai ga mutumin da yake cewa shi malami ne kuma Ahlus sunna, wai na kira a kama Ahlus sunna dan ya zo ya faɗi gaskiya. Dan ya zo ya faɗi gaskiya. Wallahi tallahi billahi, dokar Allah da dokar Najeriya abin da ta yadda da shi shine waɗannan mutanen a yaƙe su a fi ƙarfin su. Ba inda dokar Allah ko dokar ƙasa ta ce a je a yi sulhu da su, inda su kuma a kawo. Ka zo magana aure ka dinga cewa sulhu khair. Don ka zo wajen aure ka ce wa sulhu khair. Yanzu idan ka samu wani an daba ka san ka fi ƙarfin sa ya sassare baban ka ya ƙwace mai waya, sai ka ce wa sulhu khair. A to ba haka ba ne? Wani ya kama ɗan ka ya cire mai harshe ya gudu da shi Enugu, ya koya mai wannan yaran Enugu Inyamurai. Ba na kama yaran mutane a tafi da su can ba. To ran da ka gan shi sai ka ce ba rigima ko ba sai na karɓi ɗan ba, wasulhu khair. Allah ne zai yi? To me yasa ba zai yi ba? Saboda dan gurin ba sulhu ake buƙata ba, a ɗauki mataki dan kar su ƙara. Na rantse da Allah da a ce abin da ake wa mutane masu cewa ai sulhun nan an yi musu ɗaya daga ciki ko an yi wa ɗan uwansu, Allah ba za su ce ai sulhu ba. Ba za su ce ai sulhu ba. A kashe mana sarakuna, a kashe mana malamai, a kashe mana ƴan kasuwa, a kashe mana kowa, a yi matan mu fyaɗe. Wai duka wannan wai wani sai zo ya ce ma wai wasu sulhu khair. Haba, wannan wani irin rashin imani ne, wani irin rashin tausayi ne. Kuma shin gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta maganin mutanen nan ne? Dan Allah ku faɗi gaskiya, ba ta da ƙarfin da za ta yi? To me yasa ba za a yi ba? Ya Allah, duk wanda yake da damar da zai hana wannan al'amarin a matsayinsa na shugaba yana sane ya ƙi, ya Allah muna roƙonka, muna roƙonka ya Allah da sunayenka tsarkaka da sifofinka mafiya kamala, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi bala'in da talakawa suke gani. Ya Allah ka ɗauko wannan bala'in ka ɗora masa. Duk wanda yake da ikon da zai iya hanawa, ya ƙi hanawa, yana kallo ake cin zarafin mutane, ya ƙi aiki da dokar ƙasa, ya ƙi aiki da dokar Allah, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ba zai iya ɗauka ba. Haka Allah ya faɗa, bal yuridu al-insanu liyafjura amama, sai ce
Yanzu don Allah, idan ba wanda Allah ya tsine masa albarka ba, idan ba wanda Allah ya nesanta shi da dukkan rahamominsa ba, waye zai dinga aikata irin wannan aiki da 'yan ta'adda ɓarayin daji suke aikatawa? Don Allah wa zai dinga aikata irin wannan aiki? In ba wanda ya kwashe dukkan tarkacensa a gaban Allah ba, ya kwashe dukkan wato buƙatunsa na neman rahaman Allah ya watsar da su, yanzu baya neman rahaman Ubangiji. In ba wanda baya neman rahaman Ubangiji ba, waye zai dinga aikata irin waɗannan miyagun ayyuka? Don Allah waye zai dinga aikatawa? Waye zai dinga aikatawa? To a ƙarshe ni shawarin da nake ƙara bayarwa, kamar yadda malamai sun shashshaba da irin wannan shawarin, shine bayan addu'a da mutane suke yi, bayan addu'a da muke, wanda muna fatan Allah ya amsa mana wannan addu'o'in namu, sa'annan kuma kowa ya ƙoƙari ya ɗauki matakin kariya. A ɗauki matakin kariya. Wallahi tallahi wasu cin mutunci da ake yi ma al'umma wallahi suna faruwa ne sakamakon rashin ɗaukan matakin kariya. Sakamakon rashin ɗaukan matakin kariya. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya bi hanyar da ta dace, hanya na doka, ya mallaki abin da zai kare kansa. Kawai wannan shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Amma wulaƙanci da cin mutuncin da ake ma al'umma abun yayi yawa wallahi. Yayi yawa. A yi fyaɗe wa mata a gaban mijinta, a gaban 'ya'yanta, a mata fyaɗe. A yi ma 'ya fyaɗe a gaban mahaifinta. Wannan wani irin wulaƙanci ne.
Wani irin wulaƙanci ne? Kuma wai har yanzu al'umma muna nan mun san fa gwamnatin ta ƙi ta kare mu ne da gangan, kuma har yanzu da ke muwa lusarai ne muna kwance, ba za mu yi ƙoƙari mu ɗauki matakin kare kanmu ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya ba mu mafita, Allah ya magance mana waɗannan matsalolin. Amma wallahi ku sani, ku ma sai kun yi aiki. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum subulana. Dan haka in ka dage kai ƙoƙari kai aiki, sai Allah ya datar da kai akan abin da kake nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.